الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات، أنزل التوراة والإنجيل وأتمها بالآيات البينات، علام الخفيات قاضي الحاجات، والنظر إلى وجهه منتهى الغايات، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذي الملكوت والجبروت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل بالمعجزات. وعلى أن سورة الأعراف، Sura ta 39 a wajen saukarwa, wadda kuma ita ce Sura ta bakwai a jeren giyar mushafin Alƙur'ani. Yau ina jin za mu yi karatu na 12 a Suratu Al'araf. In na ce 12 ba ina nufin duka na nan ba, hada na bara guda uku, na bana kuma guda nawa? Tara kenan. Wanda yau mun kai azumi na 11, azumi na hijira 1445, wanda kuma shine azumi na shekarar miladiyya a dubu biyu da nawa ne? 24, 2024, 2024 idan ta inganta. Kafin mu ci gaba da karatu, akwai wasu takaddu a hannuna waɗanda ya kamata mu ba su haƙƙinsu. A mai takarda na farko ya ce, "Malam, muna so a ja hankalinmu mu matasa game da kallon bal da azumi. Wasu ma ko tarawihi ba sa zuwa ko tafsiri." To tunda ba su zuwa nan kuma in na ja hankalin kuma nawa na ja? Na hankalin wa zan ja to? Suna can wajen kallon ƙwallon, ba tarawihi ba tafsiri, wala saddaka wala sallatu. In na ja hankalinsu kawai in makan mu faɗa a banza? Ko wanda ya rubuto takardar zai kai masu? Na zai kai masu karatun su ji? To yana da kyau in yana cikin su ya kai masu karatun, ko ya ƙoƙari ya ja hankalinsu yadda za su ji, ko kuma kila ya jawo ɗaya yau saboda ya ƙoƙari ya saurara ya ji. Ba shakka ɗan uwa, su lokuta masu tsada cin moriyarsu ake yi. Ka gaya wa abokanka masu zuwa kallon bal, wanda kallon bal ɗin nan har an gane mu, an gane matasanmu shekara da shekaru, sai ka ga sai da azumi ake sanya wasu bol ɗin, sai ka ga lokuta masu tsada ana ci ana kallon bal, a taho a cika titi da gaddama. Dama babban wani iya shege na bol shine ba a gaddama ta sai da waɗanda aka kalla tare. Sai kun zauna kun yi kallon tare sannan ku yi gaddama. Wanda bai kalla ba shi ba a gaddama ƙwallo da shi. Amma idan ka kalla na kalla, sai a taho ana shagewa ne. Ka ga yadda ya zura mai ita, ce wallahi na gani, ai na kaza kaza kaza. Duk sai a cika titi da hayaniya, kuma ka kalla na kalla. Da baka kalla ba, ba za mu yi gaddama ba. Da na tsoma baki a cike da Allah kai da ba maka gani ba. Shikenan sai a shiru. To kaga wannan yana nuna cewa wato akwai rashin sanin ciwon kai, akwai rashin sanin darajar lokaci. Da haka ya kamata gaskiya a kiyaye su lokuta masu tsada, girmama su kaɗai girmama Allah ne, ko ba haka ba? Sha'irar lahi ne. Me matsayin girmama su, alaramma?
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Allah ta'ala ya ce waɗannan manya-manyan al'amurra na addini, Wallahi girmama su wannan yana nuna kana da tsoron Allah a zucinka in kana girmamawa. Yanzu a ce Ramadan ya zo, kai ka buge a kallon ƙwallo, ka gaya min yadda za ka gamsar da mala'ika mai rubuta aikinka cewa kai kana ganin darajar Ramadan. Gaya min yadda za ka gamsar da shi. Za ka iya? Ba za ka iya ba. Saboda haka girmama, ganin darajar duk abu mai girma a addini, Allah ya ce wannan tsoron Allah ne. Ya zama kana ganin darajar abu mai girma a addini, abu mai daraja a ba ɗaya ba ce. Akwai wadda kafin a sha ake yi, akwai wadda sai an sha ake yi, akwai wadda ma sai an ƙoshi ake yi. Ka gane? Kowace da fagenta, ko ba haka ba? Yawwa, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Wannan ba sai ka ƙoshi ba, da ka ɗan yi wani abu kai ko ma baka ci komai ba kana iya yi, domin da zarar rana ta faɗi, manzo Allah ya ce idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Kawai ka sha ruwa, ita zaka iya yin ta. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Amma dhahaba adh-dhama'u wa ibtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah, wannan sai an sha ruwa ake yi don gudun kakkai ƙarya. Domin baka sha ruwa ba sai ka zo kana cewa kana jin ladan ya fara kiran sallah, kai baka ci komai ba, sai ka daga hannu, Allah Allah, addu'an nan dai, Allah Allah, amin amin, Allah amin amin. Yadda wata ke neman mai kai ta haji da umra duk shekara, Allah ina neman nima wadda za ta kai ni, Allah ka haɗa ni da wadda za ta auren ta kai ni, in shine bukatarka. Tunda mun samu wani cikin dattijai ya ce ba komai da ta yi, kai ma kaga kila ba komai. Idan har za ka roƙi Allah, idan har za ka yi zikirin Allah a cikin nafila, idan har za ka nemi tsari, idan har za ka roƙi falala, to duk waɗannan me ya kai maka salatin annabi? Wai ba ku bani amsa ba, ku san darajar salatin annabi ba. Ya fa kamata tun yanzu kun fara salatin annabi, domin tun yanzu mun shiga daren Juma'a. Shi yasa wannan tambayar ta ma zo a gaba. Yanzu idan ana nafila zaka ji an ce mutum ne kai, ko ka san cewa duk wata addu'a ka da zikirinka salatin annabi ya fita? Eh, ka san haka? Duk wata addu'a da zikirinka salatin annabi ya fita. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin irin wannan sallah, ba wai baya yi ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim da lamba ta 772. Huzaifa ya ce na yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani dare. Manzo Allah ya buɗe surar Bakara yana ta yi. Ya ce ana sallah sai na yi tunanin to manzo Allah yau sai an yi aya 100 sannan a duka. Da ya ɗarin sai ya tazarci. Sai da ya gama Bakara masa annabin sama kafin kai roƙon. Kawai haka nan ka shiga roƙon Allah baka kambama manzon Allah ba, baka yi yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma sahabbai sun san manzon Allah ya ga wani. Manzon Allah sai ya ci gaba da cewa ya ku mutane, mai girgiza fa ta zo, mai karkada mutane fa ta zo, mutuwa ta zo da bala'in da ke cikinta, mutuwa ta zo da abin da ke cikinta. Ubayyu marwayacin hadisin sai ya ce, sai na ce ya manzon Allah, to ni fa wata ran da ya ji manzo Allah da daddare ya zo ya yi wannan yekuwar, sai ya ce manzo Allah ni ina yawan maka salati ba. Wato yana so ya faɗi shi inda zai sha. Ya ce manzo Allah ina yawan maka salati, amma ina so yanzu a gyaro ta. Salati na in na tashi zan yi addu'a wani percentage zan bashi? Idan zan yi addu'a ta minti 10, salatin da zan maka, shi kuma ya ɗauki wani kasan. Sai manzo Allah ya ce yadda ka ga dama, yadda ka ga dama. Sai Ubayyu yake ya ce in kasa huɗu na lokacin addu'a in baka kashi ɗaya. Ma'ana idan zai yi addu'a ta minti 20, to sai ya tsaya yi salatin annabi na minti 5. Sai manzo Allah ya ce yadda ka ga dama, amma in ka ƙara ya fiye maka. In ka ƙara me? Salati. In ka ƙara annabi salati ya wuce kaso 1 cikin 4, to ya fiye maka. Sai ce to shikenan manzo Allah, zan yi rabi salati rabi addu'a. Ma'ana idan addu'a ta minti 20 za ka yi, sai kai minti 10 kama annabi salati. Haka yayi manzo Allah?
Sai manzo Allah ya ce, yadda ne kaga dama, amma in ka ƙara alherin ka ne. Kaga ana so ai ta ƙarawa ko? Sai sahabin ya ce, to manzo Allah na ji, ni idan na tashi gaba ɗaya kai zan ta masalati kawai, zan kasa yin addu'a sai dai in ta maka salati. Sai manzo Allah ya ce, idan tukfa hammuk wa yughfaru laka dhanbuk. Yace kai ai kuwa kenan za a isan maka damuwarka, damuwarka za a isan maka ita, a kare maka, sannan kuma duk zunubin ka za a yafi. To amma kuma a zo dan ana sallar nafila ka kasa yi wa manzo Allah salati. To amma kuma daidai ne da ana sallar nafila an faɗi wani abu na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai duk masallaci ya karaɗe a bayyane ana salati ga annabi? Na'am, a'a, ba haka ba. Ai ba ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya aka ce ba? Ba mun yi karatun ba, an karanta a nan, kuma dukkan ku ba wanda ya ja ya ce karatun ba haka yake ba. To tunda salatin annabi addu'a ne, ba ɓoye ake yi ba. To haka zaka yi a ɓoye abinka. Yanzu filin na liman ne, shi kadai ke bayyana abin da ya bayyana, ku kuma sai a yi a ɓoye. Allah ya sa mun fa'idantu. Sai na uku ya ce, malam, me hukuncin littafin wa Sheikh Usman Dan Fodiyo? A ciki har ya kawo yana daga cikin bid'a karanta wa mamaci Alqur'ani, dan ya rasu a zo a karanta Yasin, kayi masa asara. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Wai yanzu mata, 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 ku ji tsoron Allah mata. Da yawa wasu bidiyoyin ta windan ku suke dawowa. Har gidan malami na sani an rasu, aka zo aka rarraba Alqur'ani jizi jizi. Wai aka zo da wani tawili. In ma ba iya shirin a zo a yi wa'azi, manzo Allah yana wa'azi in an yi mutuwa ko bai yi? Ha a makabarta a samu wani mai ya zo ya yi wa'azi. In ma wata ce za ta yi wa'azin, a yi wa'azi, a ce Allah ya ce, annabi ya ce, jama'a ku kaza, jama'a kaza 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 kaza. Dogon nan yangan a karatu ba za a yi haka ba. Sai manzo Allah ya karanta Fatiha, sai tafi sabbi hisma rabbikal a'la tsawo. Ka ku ga sabbi ai ta fi ta tsawo ko? Amma sai tafi ta tsawo. To manzo Allah yakan yi haka. Sai wannan ya ce na san na bana ban sani ba ko ya gama sawa ko kuwa. Sannan idan a Facebook ne kuma, a duk live din da ake sawa banda na JIBWIS Adamawa, to akan yi sharing a zauren Imam Nasir Funtuwa, zauren Imam Nasir Funtuwa. Haka kuma haka yake a Telegram, shi ma zauren Imam Nasir Funtuwa. Haka a WhatsApp shi ma haka yake, zauren Imam Nasir Funtuwa. Insha Allah ta'ala, Allah ya mana gamdakatar. Sannan ga tambaya ta kuma kamar haka: malam, ya halatta a cikin sujada mutum ya ƙarin bayani game da falalar Allah ya baka tafkeken jiki? Karatun da muka yi a jiya ko? Kun san mun tashi a daidai karatun, to shi kila ɗan tsurut ne, yana so ya ji ke da yana da girman jiki. Kai daɗin daɗawa ma, bari in kawo maku wata kisa wadda za mu kulle da ita insha Allah mu ci gaba da tafsiri. Wato har gasa ake yi. Daga nan sai ku hayi wasu ƴaƴayen samuda samuda samudawa haka, dan ada ada haka, ko ba haka ba? Amma kuma in ka auro irin ta sai kai ta dauriya. Wallahi duk inda kaga hankali zai tashi ka ce a'a, ya haƙuri. Yau ka yi wa'azi, kakka kuskura ka taɓa yi mata faɗa, kullum ka tsaya a nasiha, maganar faɗa babu. Daga cikin irin yadda haka ta faru, wata rana sarkin Rum sai ya aiko Mu'awiya, Mu'awiya ne khalifa a lokacin, ya aiko masa takarda, ya ce, Mu'awiya, mu a wajenmu sarakuna sukan yi wani aike na wasa da ba a zuwa ga sarakuna. Sukan aiko wa sarakuna abubuwan ban mamaki da suke da shi, sai su yi gasa da juna a ga wa ya fi wannan abin. Ya ce, to idan ka yadda ni ma zan aiko maka abin da baka da irin shi, za mu yi gasa da kai. Mu'awiya ya ce, ba matsala, aiko. Sarkin Rum sai ya aiko mashi wasu irin mutane guda biyu masu ban mamaki. Bari ka ji yadda suke. Ɗayan ɗawilun jasimun mufuridun, wato Dogo ne, shantalele, ɓarkeke, narkeke, kamfacece, jibgege. Haka yake. Ko akwai wata kalma wadda za ta fi iso maku da abun ku gane shi? Ina ga ban faɗi ɓulele ba ko? Ya ake ce ma wannan na Iliya ɗan mai ƙarhin nan wanda suka haɗu da shi a Iliya ɗan mai ƙarhi da muna firamare da ake gaya mana? Wargaji ko? Eh? Wargaji. Shi ɗayan haka yake. Na biyun kuma, shi kuma wani irin Iliya ɗan mai ƙarfi ne. Shi ne sarkin ƙarfin. Wani mutum ne kamar naman daji. Shi kai ka ce ma a daji ma in sun haɗu da namun daji sai dai cinye su. Shi ɗan bala'i ne, ko dariya bai iya ba. In ka kalle shi kawai sai la haula. Ka yi gamo kawai. Da ka gan shi kawai ka yi gamo. Na biyun kenan. Sai ya aiko mai su, sai ya ce, yanzu kakaf ɗin daular ka ta musulunci da sojojinka da kowa, kana da kamar waɗannan mutanen biyu a wajen girma da ƙarfi? Mu'awiya sai ya yi shawara da babban wazirinsa Amru ɗan Asim. Ya ce, ya kake gani za mu ci wannan gasar a musulunci? Mu'awiya sai ya ce, to, shi dai wancan ɓarkeken, narkeken can, to ni ina da shi, ina ma da wanda ya fi shi. Waye? Ya ce Ƙaisu bin Sa'ad bin Ubada. Ƙaisu bin Sa'ad bin Ubada. Ya ce, to shi kuma wancan sarkin ƙarfin, to na ji ina ta contemplating game da lamarinsa. Amma dai akwai mutum biyu. Sai dai matsalan mutum biyun kowane ya maka nisa. Na ɗayan akwai Muhammadu bin al-Hanafiya. Kun san Muhammadu bin al-Hanafiya? Ɗa ne ga Sayyidina Ali. Ɗan uwan Hassan da Husaini ne. Ɗan bala'i ne shi. Ana magana shi in aka je yaƙi, to magana ce ta in kana nesa kana ƙirga waɗanda ya kashe. In Allah ya so da wuya bai kashe mutum 100 ba, duk yaƙi. Mutum 100. Saboda haka shi da za a haɗa runduna mai mutum 100, to a haɗa shi da su shi kaɗai. Ana cewa irin mutum ɗin nan ne mai ƙashi ɗaya. Nan da halaka a yaƙi, inda turnuƙu duk wanda ya shiga da wuya ya fito sai ya tura ka. Amma ƴan uwanka Hassan da Husaini bai tura su can. Ka san ƴan Shi'a sun fara sunsuna tun a lokacin. Yayi dariya, ya ce, kai ko me ya same ka? Ya ce wa mai magana, me ya same ka idan an kawo ma idanunka bugu kake sa hannu kana tarewa? Ya ce, to ya zan yi, ba zan tare ba? Sai ya ce, yawwa, to ni ne hannun daman Sayyidina Ali. Hassan da Husaini su ne idanun shi. Saboda haka in aka zo bugun idanunka kake tarewa da hannunka, shi yasa ni ma yake tare masu masifa da ni. Ya ce, amma kai hannun daman baka son shi ne kake tare bugu in an kawo ma ido? Saboda haka ni ma babana ana ce mai Binul Hanafiya jinginawa ga mahaifiyarsa, saboda shi ba Fatima ta haife shi ba. To abin da yasa ake ce masa Ibnul Hanafiya saboda wannan mahaifiyar tasa. Abin da yasa kuma Amru ya ce wa rikicin wani shugaba ya mutu wani zai hau, da aka zo kan Muawiya, Muawiya zai hau, kawai sai ya ce shikenan ni ba ruwana, ni ba zan zaɓi kowa ba, amma a gama yadda ta kaya, duk wanda ya fi ƙarfin wani ya gama da shi kwata-kwata to zan goya mai baya. To a lokacin ana ta rikici, shi ya ja danga ya yi daji dan kar ya zaɓi kowane shugaba. Mutane sun bi shi, jama'a sun taru a wajen sama. To shi yasa ya ce yana nesa da kai. Shi kuma Abdullahi bin Zubair, to da shi ma ake faɗa. Shi ne abokin faɗan Muawiya. Shi bin al-Hanafiya ba faɗan yake ba, shi ne cewa ya ba ruwan shi, shi ba zai yi kowane shugaba ba sai wanda ya gama da wani. Ka gama, in ka gama da ɗan uwanka aka gama komai, to ba yadda zai yi, tunda manzo Allah ya ce dole ka bi shugaba, to zai bi. Shi fiqihun shi kenan shi kuma. Allah ya sa mu dace.
Kamar wani da kuke da shi ɗan ƙungiyar ba ƙungiya. Kun gane ai ko? Shi ɗan ƙungiyar ba ƙungiya ne. Shi duk bai yarda da ƙungiya a addini ba, wai ƙungiyanci masifa ne, ƙungiya ka ce ka yi ƙungiya ta addini wai biɗa ne. Kuma abin takaici kuma shi yana da ƙungiya. Shi ya assasa ma, har yana da foundation mai sunan shi. Foundation ba ƙungiya ba ne? To kaga 'yan ƙungiyar ba ƙungiya kenan. To kaga kai ma sanda ka zo ka ce ni ba zan zaɓi kowa ba, yanzu ka yi fatin mai zaman kanshi. Ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. To Muawiya sai ya ce wa Amr bin al-As, ya ce a'a, Muhammadu bin al-Hanafiya ba nesa yake da mu ba. Amr ya ce kana tsammanin zai yadda bisa darajarsa da martabarsa da ƙarfinsa ya zo ya shiga gasa da wani arne, mutane na gani, kuma bayan bai bi ka ba a mulkinka? Ku ji wata magana mai tsada. Muawiya ya ce innahu yaf'alu dhalika wa aktharu min dhalika idza wajada fihi izzul Islam. Ya ce wallahi zai yi haka, zai yi abin da ma ya fi haka idan har ya gane in an yi haka musulunci zai samu ɗaukaka. Tun da gasa aka taro da musulunci, muna nan akan karatunmu, gasa ce ta aga wake da Iliya ɗan mai ƙarfi, wake da wargaji a musulunci. Ya ce zai yi gasar in dai ya gane in an yi musulunci zai nasara. Balle ba ya tuna manzan Allah ya taɓa shigen irinta. Ba wani ɓuɓɓuke ke ya zo wajen manzan Allah ya ce in manzan Allah ya kada shi zai musulunta ba? Idan ba mu da mai iya tararsa a musulunci, ya za a yi? Shi yasa Shehu Dan Fodiyo da ya zo yana magana alƙali, irin haiba da ta dace da alƙali da manyan malamai, ya ce dole ne alƙalai da manyan malamai su riƙa sa kaya masu cika jiki. Har ya kawo baitin nan, wa haithu laqa lil qada'i yaqudu wa fil biladi yustahabbu al masjidu. Alƙali in zai zauna ya alƙalanci, ya riƙa zama inda ya dace da shi. In ya zauna ya cika gurin, ya cika kujera, ya zama wani kaɓar keke, ya zama in ka zo kana wani gani ya ce kai, kai, kalla muna, kalla muna, kai, attention, duba inda kake. Alƙali ya ɗan zazzare mai ido, ya kalle, ya kalle, in ya duba alƙali sai ya duke kai. Amma malam ɗan tsirir da kai a ce kai ne alƙali? Ji wannan ɗan abin da Allah ji. Ba fa yaro ba ne wannan, da ganin shi kwage ne. Yanzu wannan ya zauna kujera alƙalanci, ya ga ana nema a sakan mai mata. Wani ƙato ya ga yana nema ya sakan mai mata, ba sai ya haka ta babbar riga ba? Ko kuma ya ce ranka ya daɗe, da Allah abin da nake roƙo, ina so mu haɗu da kai a bayan gari, daga ni sai kai. Kaga alƙali zai yadda? Ba zai yadda ba. Sai ka ji alƙali yana cewa gaskiya a ƙaro min security, saboda al'amarin nan sai a hankali, wasu suna mun gani gani. Rika dogon hannun riga, maganar maɓalli ya haƙura, ya yi buɗe ɗan hannu haka, ya sa kwafta, ya sa ƙatuwa, in ya sa babban riga, ya sa alkyabba, ya sa amawali, ya sa duka ya kima. In ma shi bai da auki, to ya haɗa da kaya, duk su cika jikin. Ka je ka duba Ihya'us Sunna, Shehu Dan Fodiyo ya kawo wannan karatun. To da ka yadda ai mai wani gani gani. To Muawiya sai ya aika wa Qaisu ɗan Sa'ad da kuma Muhammad ɗan Hanafiya, sai ya ƙulla mazauni, ya ce a kawo waɗannan mutanen. Zulumbu zulumbu tsuntsun Makka. Wando har ƙirji. Mutane me za su yi in ba dariya ba? To yanzu wa ke da ɓarkeke kenan? An gama faɗa. Wando aka zare aka bashi, ya sa wandon nan har ƙirji. To ina wani girma? Babu. Shi kuma Muhammad bin al-Hanafiya, wanda shi kuma za a gwada da mai ƙarfin, shi wannan girman garai, amma bai kai ƙarfin ɗayan ba. Ɗayan kuma ƙarfi. Shikenan Muhammad bin al-Hanafiya sai ya ce, to kai yanzu, kai ma in ka tada mutum, Ka fusga shi, ai ka fi shi ƙarfi. Ba shi kenan ba? Kamar irin abin nan da ake yi haka, alama hannu haka, mu yi haka, za mu gwada fusgo ka, ko ba haka ba? Saboda ni ai da nauyi, ina zaune ina da nauyi. To abin da ya fara bashi zaɓi kenan, ya ce ka zauna ni ina tsaye ka fusgo ni. Ya ce in kuma wannan bai maka ba, to ni in zauna kai kana tsaye in fusgo ka. Wannan mai ƙarfin sai ya zauna tunda ya fi ganin cin ta nan, sai ya ce na yadda, kai miƙe tsaye in fusgo ka. Ai yana zaunan nan da Muhammadu bin Hanafiya ya riƙe hannun shi ya da ranar shi, an ɗaura kuturu ya yi mai ko ba ku san karin magana ba? Eh, cewa ake an ɗau wai kowa da ranar shi, an ɗaura kuturu ya saɓule.
الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
To sai aka yi.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. قد جاءتكم بينة من ربكم.
Na'am.
فأوفوا
Layi shida. Allah ya sa mu dace. Ya guri kaji? Ko ɓoyewa za ka yi nan baya? Tare da na jiyo ne sai in ga kaɗan abu kaɗan. Kuma gashi ya buɗe ƙwauri. Ana ganin yawa sai a gansu ‘yan firin ‘yan sirara. Kamar yadda aka hango na Abdullahi ɗan Mas'ud, ka san shi ba ɗan ƙarami ne, har dariya sahabbai suke mai. Kuma wata ran ya hau ice zai katso wa manzon Allah asuwaki, sai aka hango ƙaurin ɗan matsal, sai aka yi ta mai dariya. Kyata, ka san kyata? In aka ce mutum a saman mizani. Saboda haka kai in Allah ya maka gata, in aka tashi za a yi ma awon lada, sai Allah ya ce ku ɗauke shi ku ɗora saman aikin lada, a ɗauke shi a ɗora. To duk wanda ƙabila ce sananna waɗanda suka zauna garin Hijir da abin da ke yankinta na yankin Larabawa da tsibirin Larabawa, ƙasar Saudiya da sauransu, duk nan suka zauna. Hakkufan Asir bin Iram bin Sam bin Nuh, kamar yadda masana nasaba da masana tarihi suka tabbatar. Wata ƙabila ce wadda daga cikin Larabawa ne, an yi su su ma kafin zuwan Annabi Ibrahim a duniya aka yi su, bayan wucewa Adawa. Sun zo ne bayan Adawa. Gidaddajinsu sanannu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya wuce ta gidaddajin Samudawa inda aka halaka su. Hadisi ya inganta da haka, akwai hadisin Imamu Ahmad da sauran malamai da suka ruwaito hadisin. Idan mun kai inda ya kamata za mu ƙara bayani akan haka. Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko masu annabin Allah, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi.
من قبلك من رسول إلا نوحي إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce kafin kai ba wa abin da ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan sako da Samud ya zo masu da shi, shine dai irin wanda Ad ya zo da shi, shine dai irin wanda Annabi Nuhu ya zo da shi. Sai ya ce qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, ya ce bikum, sai ya ce hadhihi naqatullah, ga ta nan taguwar Allah ce, taguwar Allah. Jingina tan da aka yi da Allah tashrif ne, kamar yadda ka san jingina ɗakin Allah ga Allah tashrif ne. Jingina Alƙur'ani da cewa kalamullah ɗaukaka ce ko ƙasƙanta? Na ɗaukaka ce. Kai kanka a ce ma Abdullah ɗaukaka ce. Shi yasa manzo Allah, Allah yake ce masa Abdullah, wa annahu lamma qama Abdullah, ɗaukaka ce. Ɗan wani ba to naqatullah da ya ce ɗaukaka ce ga wannan dabbar, ya jingina mata naqatullah saboda girmamawa da darajartawa da nuna wata abu ce keɓantacciya. Lakum aya, ga ta nan aya ce gare ku, da aka fazaruha ta'kul fi ardillah, ku shafa mata lafiya ta ci abin da ta ga dama a ƙasar Allah.
Wala tamassuha bisu, a hirɗinku ku shafe ta da mugun abu, fa ya'khudhukum azabun alim. In kuka shafi wannan taguwar da mugun abu, azaba mai raɗaɗi za ta damƙe ku, za ta kama ku. Saboda me? Kayan Allah ce, jarabawa ce.
وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Ba ma aiko aya sai dan mu tsorata mutane, in ji Allah. Sai dan mu tsorata mutane. Ku tambayi waɗanda aka yi karatun asuba da su shekaran jiya. Wani karatu ne ba mu ji ba akan wannan ka'ida? Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ce duk inda muka aiko aya, tsoro.
محتضر.
Allah ta'ala ya ce ka ba su labari cewa ruwan garin, rijiyar da suke da ita, wadda kowa da ita ya dogara wajen ɗiban ruwa, to wannan ruwan yanzu rabi da rabi su da wannan dabba, ita kaɗai za ta sha, dan in sun sha ba zai ishe ta ba. Kaga aya ce. In ba aya ba, dabba ɗaya ta shanye ruwan rijiya? To amma su kuma sai su sha nononta. Kullu shirbin muhtadar. Saboda haka kowa a bashi ya je ya halarci shansa, kada wani ya faɗa ma wani a wajen shan wani. Kuma kwanakin sanannu ne, ga nata ga nasu, kamar yadda Allah ya faɗa a Suratul Isra, suratu Annabi Salihu ya ce, kun ga wannan taguwar, kun ga wannan da alhakin da kuka rena, to ku sani ita ke da sha rana guda, ku ke da sha ranar ku sananna. Kar ku taɓa mata ranarta, ita ma ba za ta taɓa taku ba. Da haka kar ku taɓa mata ranarta. Shi yasa yana daga cikin taɓa mata ranarta, tamassuha bisu, la tamassuha bisu wa ya'khudhukum azabun alim. Na'am.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Kar ku kuskura ku shafe ta da cuta, fa ya'khudhukum azabu tsanani. Kuma kun san abin da yasa taguwar ta zama masa aya? Na'am, saboda su suka roki a ba su ayar, su suka ce a kawo masu wannan ayar, kuma su suka zayyana yadda suke son taguwar, kuma suka faɗi a ina suke so ta fito. Wajen wani dutse ne suka ce a fiddo masu da dabba taguwa a wannan dutsen, kuma an fito da ita ta fito da ciki, kaji, kuma in ta fito da ciki ta haifi cikin, kuma haka aka yi. Shi yasa da aka fiddo taguwan akwai da yawa waɗanda suka musulunta, akwai ogansu ma an ce ya musulunta, wasu kuma suka ƙi musulunta, don taguwar ta fito kuma tare da ɗan cikin nata, kuma ta haife shi. Da Allah, nono bai fi ruwa ba? To amma da yake jarabawa, kuma su suka nemo jarabawan. Kiyayi kanka da ka ce Allah ya jarabce ka. In ka ce Allah ya jarabce ka, malam, da wuya ka iya ɗauka, da wuya ka iya. Allah ta'ala kakka jarabce mu, musamman ma da abin da imanin mu baya iya ɗauka. Mu ji alaramma.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا. فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Annabi Salih ya ci gaba da ce masu, jama'a, ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku kuka maye bayan wasu a ban ƙasa, kuna jin daɗi, kuna samun abin da kuke so. Kun maye bayan Adawa ne fa, waɗanda Adawan nan Allah ne ya halaka su, ya sanya ku makafinsu. Wa bawwa'akum fil ard, ya zaunar da ku a ban ƙasa, ya ba ku dama jigawa ta ƙasa, tarin jigawa, tsauninnika na ƙasa, sai ku zo ku yi gidaje a wurin, ku keta, ku tsaga, ku rarike, sai ku gidaje. Shi yasa akwai wuraren da baka isa ka je ba. Ni ban gane haka ba sai lokacin da na je da ɗaya daga cikin iyalina, wai tsoro take ji in an shiga hanyar dutse. In an shiga da taxi, muna cikin mota, sai ta ɗaya ido, wai hada rigima, wai dan rigima, wai dan Allah duk ɗan taxin da za mu shiga a ce mai kai ya bi hanyar dutse. Mufsidin, kar ku kuskura ku riƙa yin ɓanna a ban ƙasa, kun zama maɓannata, ku zama kuna rusa ƙasa, kar ku yi haka. Na'am.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنين.
Irin dai mu'minun, irin dai masu ƙaryatawa ɗin nan, manyan gari, manyan gari, Allah ya sawaka, masu kuɗi, masu mulki, masu kaza, waɗanda su ne ba su faye jin wa'azi ba, su ma su ne nan, su ɗin ne dai. Qala al mala'u allazina istakbaru, manya manya sarakan girman kai na mutanensa, jagorori, kawai sai dai lallai kun yadda Salihu aiko shi akai daga Allah. Salihu, Salihu, ku yanzu nan kun yadda Allah ya aiko shi, kun yadda da gaske yake, ko kuma kuna ganin ƙarya yake? Masu raunin nan sai suka ce inna menene liman amana al'alamuna anna salihan mursalun min rabbi, qalu me inna bima ursila bihi mu'minun. Suka ce ai mu mun yadda da abin da aka aiko shi da shi. To sai manya suka ce me?
قال الملأ الذين الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
A qala allazina Masu girman kan sai suka ce matalakawa, to shikenan, mu dai abin nan da kuka yadda da shi, mu ba mu yadda da shi ba. To sai me dan ba ku yadda da shi ba? Mu ku talakawa kun yadda ko? To mu ba mu yadda ba, ba ruwan mu. Da haka sai suka yi aika aika. Me suka yi? Fa aqarun naqa.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Fa aqarun naqata, sai suka soke taguwa. Ka san ma babban wani abin takaici, gasa aka yi wajen soke taguwar, da Kuddaru da wani shi kuma mai wani sunan daban. Kuddaru shi ya ci gasar, kuma dukkansu wai alkawarin wasu mata aka yi masa masu kyau. An ce shi Kuddarun wanda aka yi masa alkawarin, har sai da ta zo ta buɗe kanta, ta buɗe kaza, kawai sai ya maza ya je ya kashe wannan taguwar. Suka fanɗare, suka kangare ma al'amarin ubangijinsu. Wa qalu, suka ce ya Salihu, kai Salihu, mun kashe taguwan, itina bi mata iduna, in ka isa ka zo mana da alkawarin da kake mana na azaba, in kunta minal mursalin, in kana cikin manzanni, a kawo bala'in, bala'in ya zo.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Aiko sai ga wata irin girgiza ta kama su, sai ga wata tsawa ta kama su, aka yi masu tsawa shida. Fa asbahu fi darihim jathimin, sai gashi sun wayi gari a cikin gidaddajin su duk sun gurfane, sun mutu sar'a, sun mutu ba su da rai. Kafin a kashe su sai da ya ce masu ku ji daɗi na kwana 3. Kwana ukun nan na yi gaba ɗaya aka halaka su.
في داركم ثلاثة أيام.
Zalika wa'dun ghairu makdhub.
وعد غير مكذوب.
Alƙawalin da ba ƙarya, kwana 3 za a gama da ku, ku je duk yadda za ku yi ta kwana 3. Wai sai suka hito tawaye, aka samu 'yan iska guda tara na gari, 'yan iska gan ɗin 'yan iskan na gari su tara ne, ba sai ka ja ba. Wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihuna. Mabannata ne, su ne 'yan daba, su ne 'yan iska na garin. Suka tattaru da waɗancan biyun da wasu bakwai, suka tattaru suka ce tunda Annabi Salihu ya ce za a kashe mu, wallahi sai an kashe mu. Da haka yanzu ya kamata a yi ragas, mu je mu gama da shi, in azabar ta zo ta gama da mu. In gaskiya yake yi to mu fara kai shi kafin mu kai kanmu, in ko ƙarya yake in muka kashe shi ma mun gama da banza. Kaji tawili. Suna tahowa sai Allah ta'ala kafin kwana ukun yayi, bai alƙawarin halaka su ba, amma kafin ukun sai ya makantar da su, sai ya sa fuskokin suka yi ja, washe gari suka yi baki, washe gari haka dai har rana ta uku sai Allah ya halaka su. Fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablaghtukum.
وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم.
Amma fa
ولكن لا تحبون الناصحين.
Shikenan Annabi Salihu ya juya baya ya ƙyale su, yayi banza da su. Tawalla anhum, yace ya qaumi, kai jama'a, laqad ablagtukum risalata rabbi, ni dai na riga na isan muku saƙon ubangiji na, wa nasatu lakum, ni din nasihar da ake yi duniyar nan na maku, walakin la tuhibuna nasihin, amma ku yan iska ne ba ku san masu wa'azi.
Ba ku kaunan masu nasiha, ba ku kaunan masu wa'azi. A in ba dan iska ba, waye bai san mai wa'azi? Annabi Allah ya ce ku ba ku san masu nasiha ko? To ni na yi nasiha na gama, shikenan. Kila wani ya ce, "Ah, to bayan sun mutu yake gaya masu wannan magana." A ai manzon Allah bayan yan Badar sun mutu, kafiran Badar, ya zo ya same su an rufe su a abin nan, ya ce, "To mutanen Badar, yaya, me kuka taras? Ya me kuka gano?" Sahabbai suna mamaki, sai ya ce, "Wallahi ba ku fi su ji na ba. Wannan maganar da nake suna ji na." Haka su ma mutanen Sale suna ji. Allah ta'ala ya mana gamdakatar. Masu ɗauka da suke awa 1 sai su yi haƙuri. Yau ma mun ɗan wuce awa ɗaran, amma dai mun kai gaba insha Allah ta'ala. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.